Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 8 cikin watan 6, watan Yuni, shekara 2022. Koya musu cewa shekara ba shine shahama ba. Koya musu cewa shekara ba shine shahama ba. Inda aka ba mu karatu yana daga Samaila ta fari Sura 3 aya 1 zuwa 14. Samaila ta fari Sura 3 aya 1 zuwa 14. Yaron nan Samaila yana yi wa Ubangiji aiki a hannun Eli. A lokacin nan Ubangiji bai cika yin magana da mutane ba, ba safai kuma ake samun wa'ayi ba. Wata rana da dare Eli, wanda ya kusa makancewa har baya iya gani sosai, yana kwance a masujada. Fitilar Ubangiji kuwa tana ci. Samaila kuma yana kwance a masujada inda akwatin alkawalin Allah yake. Ubangiji kuwa ya kira Samaila. Samaila ya ce, "Na'am." Ya sheka zuwa gurin Eli ya ce, "Gani, gama ka kira ni." Amma Eli ya ce masa, "Ban kira ka ba, koma ka kwanta." Sai Samaila ya koma ya kwanta. Ubangiji ya sake kiran Samaila. Samaila ya tashi, ya tafi wurin Eli, ya ce, "Gani, gama ka kira ni." Amma Eli ya ce, "Ban kira ka ba, ɗana, koma ka kwanta." Samaila dai bai san Ubangiji ba tukuna, gama Ubangiji bai riga ya fara magana da shi ba. Ubangiji kuma ya kira Samaila na uku. Sai kuma Samaila ya tashi ya nufi Eli, ya ce, "Gani, gama ka kira ni." Sannan Eli ya gane cewa Ubangiji ne yake kiran yaro. Saboda haka Eli ya ce wa Samaila ya koma ya kwanta. Idan an sake kiransa sai ya ce, "Ya Ubangiji, ka yi magana, gama bawanka yana kasa kunne." Samaila kuwa ya koma ya kwanta. Ubangiji kuwa ya zo ya tsaya, ya yi kira kamar da ya ce, "Samaila, Samaila." Sai Samaila ya amsa ya ce, "Ka yi magana, gama bawanka yana kasa kunne." Sannan Ubangiji ya ce wa Samaila, "Zan yi wa Isra'ilawa wani abu, duk wanda ya ji wannan abun kuwa zai razana. A ranar zan cika abin da na faɗa game da Eli da iyalinsa daga farko har zuwa ƙarshe. Na faɗa masa zan hukunta gidansa har abada saboda ‘ya'yansa sun faɗi mugayen maganganu a kaina. Eli kuwa ya sani amma bai kwaɓe su ba. Domin haka na faɗa da ƙarfi cewa laifin gidan Eli ba za a yi kafararsa da sadaka ba, ko da haɗaya ba har abada." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa tana daga Zabura Sura 8 aya 2. Zabura Sura 8 aya 2. Daga bakin jarirai da masu shayarwa ka karɓi ƙarfi saboda maƙiyinka, don ka datse maƙiyinka da masu ɗaukar fansa. Zabura Sura 8 aya 2. Zabura Sura 8 aya 2. Daga bakin jarirai da masu shayarwa ka karɓi ƙarfi saboda maƙiyinka, don ka datse maƙiyinka da masu ɗaukar fansa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Koya musu cewa shekara ba shine shahama ba. Koya musu cewa shekara ba shine shahama ba. Kaunataccen Ubangiji, ku koya wa ‘ya'yanku cewa shekaru ba shine abin da zai hana Allah amfani da su ba. Wato abin nufi, idan ta zo aikin Ubangiji, ba ruwansa da shekaru, ko jinjiri ne, ko yaro ne, ko dattijo ne, ko tsofe-tsofen tsufa ne, duk Ubangiji Allah yana amfani da wa'annan. Don haka mu koya wa ‘ya'yanmu cewa Allah zai iya amfani da su. A koya musu su bayanu ga Allah tun suna kanana, wato su ba da kansu su kasance suna tare da Allah. Kaunataccen Ubangiji, Samaila ya kasance yana ji daga wurin Allah tun yana yaro.
Idan muka dubi Samaila ta fari Sura 12 aya 2, Samaila ta fari Sura 12 aya 2 ya ce, "Yanzu fa ga sarki yana tafiya a gabanku, ni kuwa na tsufa na yi furfura, ga shi ‘ya'yana suna tare da ku, kuma na yi tafiya a gabanku tun ina yaro har wa yau." Mun ga cewa shi Samaila ya nuna cewa tun yana yaro yana aiki a madadin Ubangiji tare da ‘ya'yan Isra'ila. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Ubangiji zai iya amfani da yaranku ba tare da la'akari da shekarunsu ba. Dauda yana matashi sa'ad da Allah ya yi amfani da shi ya kashe Goliath. An nuna mana cewa Dauda shine ƙarami cikin gidansu ga baki ɗaya a wannan lokacin. Duk kowa na cikin soja da sauransu, amma shi kaɗai ne yaro da bai isa ba. Amma duk da haka Ubangiji Allah ya amfani da shi ya kuma kashe Goliath ya ba Isra'ila nasara. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Timataus ta biyu Sura 4 aya 12, Timataus ta biyu Sura 4 aya 12, Bulus ya ce wa Timataus, "Kada kowa ya rena kuruciyarka, amma ka zama abin koyi ga masu bi cikin maganarka, cikin zancenka, cikin sadakar da kake yi, cikin ruhu, cikin bangaskiya da kuma cikin tsarki." Timataus ya riga ya zama misali ko kamili mai kyau ga masu bi har suna bin sa, wato ya zama shine misalinsu ko kamilinsu, har ma tun daga kurciyarsa wannan ta fara. Kaunatattun Ubangiji, ‘ya'yanku ba su yi kankanta ba don su zama abin koyi don wasu su yi koyi da su. Abin nufi shine ‘ya'yanmu ba yadda za a ce sun yi kankanta, a'a, komin kankancinsu Ubangiji na iya amfani da su, a haka kuma su ma su zama kamilai ga mutane su gani su yi koyi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kafin a maye haifuwanmu, wato ni Baba Adeboye marubuci da matata, mun haifi ‘ya'ya uku, dukansu an yi mata tiyata ne aka ciro wayannan ‘ya'yan. Bisa ga haka sai muka yanke shawara ba za mu kara haihuwa ba, saboda likitoci sun ce babu yadda za a yi matata ta haihu ba tare da illa ba, in ma ba rasa rai ba. Sai ga mu an maye haifuwanmu, mun karɓi Yesu, mun zama masu bi. Bisa haka kuma sai Yesu ya zama likitanmu. Kaunatattun Ubangiji, wata rana mun karanta Luka Sura 1 aya 37, Luka Sura 1 aya 37, wadda ta ce tare da Allah babu abin da zai gagara. Wato da muka karanta wannan gurin muka fahimci cewa ba abin da zai gagari Allah, sai muka yanke shawarar ci gaba da haifuwar, wato ƙarin haifuwa ko kuma haifuwa da yawa. Kusan nan da nan bayan matata ta samu juna biyu, sai wata kawarta ta mutu a lokacin haihuwa, wato kawar ta je haihuwa sai ta mutu yayin da take haihuwa. Wannan sai ya girgiza mu sosai, amma sai Allah ya yanke shawarar yin magana da mu ta hanyar yaranmu. Sa'ad da muke ibada a wata safiya, mun karanta Fitowa Sura 14 aya 1 zuwa 31, Fitowa Sura 14 aya 1 zuwa 31. Bayan muka karanta kuma muka yi tambaya ga yaran, "Me kuka fahimta da wannan labari?" Sai suka ce, "Inda babu wata hanya a da, Allah yana iya yin hanya." Kaunataccen Ubangiji, wa'yannan kalmomin sun ƙarfafa mu da gaske, cewa duk inda babu hanya, Allah yana iya ƙirƙiro hanya. Wato duk inda ba fita, Allah yana iya ba da mafita. Ba kawai matata ta haifi yaro lafiya ba, a'a, har ma muka sake ƙari Wato mun samu guda biyu bayan wannan. Kaunataccen Ubangiji, Ubangiji zai iya magana da ku ta wurin yaranku, kuma zai iya amfani da su don ya ƙarfafa bangaskiyarku, amma sai ku koya musu tafarkin Ubangiji, ku kuma sanar da su cewa ba wanda yake ƙarami da Allah ba zai iya amfani da shi ba, wato babu wanda za a ce ya yi kankanta har ma bai isa a yi Allah ya yi amfani da shi ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu kuma mu miƙa wa ‘ya'yanmu wannan fahimta, yara kuma su san wannan, domin su ba da kansu ga Ubangiji domin amfaninsa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga matakin aiki. Matakin aiki yana cewa Allah zai iya fara amfani da ‘ya'yanku tun suna kanana. Allah zai iya amfani da ‘ya'yanku tun suna ƙanana. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin morar wannan, kada mu ce sun yi kankanta, amma mu fara mika su ga tafarkin Ubangiji a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 20 zuwa 22. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 20 har zuwa 22. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
When you are with God, I have seen situations change through God's word. Does the soul